Masu karin magana suka ce idan kana shan ƙasa ka kiyaye ta shuri. Abin da kuma babba ya hanga, yaro ko da ya hau dutsen lala ba zai hanga ba. Wani karin magana ne da Bahaushe ya shi cikin sarƙaƙiya, cikin dabara, cikin hikima ya yi wannan Hausar. So abu ne mai matuƙar muhimmanci, yana da kyau ku tsaya ku saurari bidiyon nan. Ka yi kuma duk iyayenka wajen sharing ɗin wannan bidiyon saboda wa'ansu masu gani su ƙaru da shi. Abin da nake so na isar a cikin wannan bidiyo, bankuna za su ruguje kawai automatic ma kawai, bank will be destroyed. Bank zai zo ya zama na cewa babu shi, babu maganarsa a duniya. Me yasa na faɗa haka? To ma in ƙarya nake maka, ka tsaya ka yi lissafi daga yanzu, daga lokacin da aka fara maganan kuɗaɗe waye da sauransu, aka fara cewa za a ɓatar da kuɗaɗen da suke hannayen fiat currency. So yau tun daga 2020 nawa ne aka fara magana 2023, yanzu ka duba ka gaya min cash akwai shi a hannun mutane da yawa? Ka koma baya fast, ka koma 2015 zuwa yanzu, kuɗin da ake kashewa na takarda na yanzu ba kamar na da ba ne. To ana so a ɓatar da wannan kuɗaɗen hannun namun nan ne. Su wannan bankunan duka za a aje su, ai zamani ne yake zuwa, wannan bankunan duka tarkata suka aje su a gefe. Ainihin bankunan da zai zo shi shine wannan abu da muke matsa a waya da muke daddanawa. Wasu za su ce min ƙarya ne, ko kai ma kana ce min ƙarya ne, kullum kaga bidiyo na zagi na kake. Amma wai in ji masu karin magana suka ce abin da babba ya hanga, yaro ko da ya hau dutsen lala ba zai hanga ba. Mu tsaya mu kalli wannan bidiyon.
They're, in some cases, they're losing just a tiny bit at 2%. When they have to refinance those loans, and there are $4 trillion of those insanely low interest rate loans coming due in the next 18 months, those loans will be defaulted upon, period. Those buildings will be empty. The banking system in the United States will start to collapse. So the question you have to ask yourself is, do I want my money in the banking system? Well, it's FDIC insured, right? Sure. The FDIC talked about in November of 2022, they talked about something that most people never heard about. I actually watched the video where the FDIC director said, look, we don't want to talk about bail-ins because it'll panic the public, it'll cause a run on institutions, but there will be bail-ins. That's what he said. A bail-in is simply the opposite of a bailout. Instead of your tax money going to prop up the banks like it did in 2008, because they swore that they'd never do that again, they came up with a different plan, bail-ins. And a bail-in means that you go to the bank and you say, I want my $250,000. And they say, no, you can't have it. That's it. It's a bail-in. Now, what people don't realize is that because of the legislation that was passed after 2008, the Dodd-Frank Act, you are no longer putting your money in their institution. According to that act, you now are making an unsecured loan to your financial institution. Unsecured, which means if they can't pay you back, they don't have to pay you back. In lieu of that, however, you can opt for stock in their insolvent bank. Now, I don't know if that excites you. I can't think of anything less exciting. I would rather stick a fork in my own eye than have my entire life savings disappear in lieu of stock in a worthless bank. Warren Buffett just sold $282 million worth of Bank America a couple days ago.
Yasa nake ce muku bank will be destroyed. So wannan maganan kun san menene? Tun da ake faɗin wannan magana, ana faɗa, ana faɗa, ana faɗa, kana ganin wasa ne, gaske ne, wasa ne, gaske ne. To fa abin zai zo ya tabbata. So na ɗan muku ne, na ɗan matsa bayanin ne, na mene? Na ɗan matsa bayani ne in brief yadda zan kawo shi da mutane za su fahimci saƙon da nake so na isar. Amma yana da kyau ka je ka bincika, ka je kai da kanka, ka je kai bincike. Kar ma ka ɗauka ka yi wannan ba, ka je ka yi bincike da kanka, ka duba abin da ake faɗa gaskiya ne ko kuma ƙarya ne. So amma an fito ana gaya maka, kana ganin abin kaman wasa ne. Da lokacin da aka fito da bankuna da ake cewa mutane su je su sa kuɗin su a banki, ba suna ganin abin ƙarya ba ne? To yau kuma gashi ana kaiwa kuɗi banki. So wannan bankunan duk za su zo su zama babu, amma lokaci ne zai gaya maka, lokaci ne zai maka bayani. History of cryptocurrency kenan. So wannan kenan. Jama'a, ban son bidiyon ya tsawo saboda ban son ja bidiyon ya tsawo da yawa. Ga masu buƙatar group ina na WhatsApp, tafi kan Facebook ina, ka je kai searching din Umar Faruq Crypto Hausa, ka duba sama wannan bidiyon, akwai group ina na WhatsApp, sai ka ƙoƙari ka join. Ga masu buƙatar group ina kuma na Telegram, ka tafi cikin Telegram kai searching din Umar Faruq Crypto, a haɗa waje za ga wannan hoton ya fito, kai ƙoƙari kai join. Sannan ina so a ƙarshen bidiyo na tura sako ga mutanen mu na arewa. Sako mai amfani ne wannan. Na farko shine duk abin da za ka yi a rayuwarka ta duniya, ka san ka dinga in za ka aikata shi kana tunanin me zai je biyo baya, wani abu za ka yi shi, kar ka zo ka yi abin da za ka yi da na sani. Allah ya sa mu dace.